Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 22. Muhibbat ta dafe kanta ta kalli sama. Oni Muhibbat, ki ce likita yana fama da ke. Ta harare ta. Ashe aiki na baya kyau sam tunda biki ɗauki huɗu bata ba. To ai shiga ban ɗaki zaki ki fesa wanka yarinya, ki kuma canza kaya dole. Don haka ba zan bari ki fita ba. Shiga ban ɗaki kawai. Wasa ne gaske ne Muhibbat ta tura ta ban ɗaki kuma ta tsare ƙofar. Har sai da ta yi wanka sannan ta ƙyale ta ta fito. A nan kuma ta iske Muhibbat ɗin ta zaɓa mata kayan da za ta saka. Sai da bakinta ya buɗe don mamaki. Na farko dai riga ce da siket na Turawa ɗamammu, siket ɗin iyaka gwiwa. Shakka babu masu fallasa sirrin jiki ne. Amma ba haka ne ya dame ta ba. Tunda dai ai doguwar rigar ma da ta cire ta ɗame ta. Kawai likitan ne zai ga kamar tana aika masa da wani saƙon da ya saba da sharaɗinta ne, kamar dai ta matsu. Muhi, kin mance ba mu kaɗai ne a gidan nan ba? Idan mahaifiyarsa ta yanke shawarar zuwa sashen mu fa. Ta yi nasarar tura wannan don Muhibbat ta ajiye ta ɗauko riga da wando, su ma dai ɗamammun ne. Shi kenan, wannan fa. Asiya ta girgiza kanta. Zan iya yin baƙi a falo, kin san. Muhibbat ta ƙara nisawa, to shi kenan. Ta fito da wata doguwar riga ɗinkin gown mai launin silba da baƙi. Akwai duwatsu a gaban rigar masu yawa da sheƙi. Wannan kam ina ga likita ya siya ne don ya kalli matarsa cikin nishaɗi. Asiya ta karɓa ta saka, Muhibba ta kalle ta tana masha Allah tabarakallah. Kin sha kyau, saura kuma ki sumar da shi da kwalliya. Kai Muhi, idan ya sumowa zai ci abincin. Ta sake samun harara daga Muhibbat. Ce miki aka yunwar ciki kaɗai mutum zai toshe, har fa da na idanu. Asiya bata bari tunani ya ratsa ta ba balle ta yi dogon nazari a kai. Ta yi kwalliya har da 'yan kunne da sarƙa waɗanda suka shiga da kayan. Ta yi lulluɓi kafin Muhibbat ta barta ta fita. Ta sha ƙamshi kuwa sai ka ce a ranar aka ɗaura aurensu. A falo ta same shi zaune a gaban TV, amma yana ɗauke da kwamfuta akan cinyar shi yana dannawa. Assalamu alaikum, ta yi masa sallama. Wa alaikum salam. Ya kalle ta a hankali cikin nutsuwa daga sama har ƙasa sannan fuskarta. Tana jin idanuwansa na shiga jikinta kamar askan wanzami. Idanunsa kuma na ɗauke da abin da zuciyarta ce kaɗai take iya fahimta, amma ba za ta iya fassara shi da harshe ba. Bai taɓa ganinta da irin wannan shigar ba. Ta yi masa kyau gaskiya, kamar a ce mutum ya riƙa kallon hudowar rana daga sararin samaniya ne. Akwai haske mai watsa launin gwal tare da ɗimbin alkawarin haskaka wannan ranar, da ma abin da mai rai ya dogara da shi na wannan fitar ranar. Na kai abinci kan tebur, ta furta kanta a sunkuye. Ya lura da jin kunyarta, ba zai iya misalta yadda hakan ke ƙara burge shi ba game da ita. Taraddadinta tsima shi yake yi. To bismillah, ya ce da ita. Ta koma tebur ɗin, har ta zauna idanuwansa ba su kau daga kanta ba. Sannan shi ma ya taso zuwa teburin ya ja kujerar da ke kusa da ita ya zauna. Ya canza kayan jikinsa zuwa doguwar jallabiya mai gajeren hannu. Ƙamshi biyu ne ke tashi daga gare shi, na sabulun wankan da ya da kuma na turare. Me abincin namu na daren yau ne? Ta ɗan kalle shi, shi kuwa ya tsare ta da idanu. Da gangan ya sauke muryarsa yana murmushi a lokacin da yake ganin tasirin haka. Ta kasa taɓuka komai, don haka ta buɗe kwanukan a matsayin amsarta. Ƙamshin farfesun kaji ne mai kayan ƙamshi tare da tafarnuwa ya naushi hancinsa. Sai taliya da ta dafa musu tun kafin fitarsu da yamma. Don haka ta haɗa da kajin da suka sayo, waɗanda ta sake gasawa a cikin oven cikin gaggawa. Ta ƙara cika kayan ƙamshi da albasa da yaji. Bai san lokacin da ya ji cikinsa ya fara ƙugi ba. Kafin ta fito ya yi zaton a ƙoshe yake, kawai dai zai ɗan taɓa ne, amma yanzu ji yake kamar zai ci giwa. Na san za a iya neman ka a wajen aiki a koda yaushe, shi ne maka abinci mara nauyi. Ta furta cikin murmushi mai gauraye da jin kunya. Ya yi murmushi. Ya ji daɗin kulawarta. A ɗan zamantakewarsu ta fara kiyaye abubuwansa da dama, bai san ko tana yin hakan ba ne dudan Amatalla. Shi yasa yake son su zauna su ɗan tattauna akan haka. Ita ma ta yi murmushi sannan ta ƙara sunkuye da kanta cikin jin kunya. Bai san wanne ne ya fi tsima shi ba, abincin da ke gabansa ne ko kuma ita. Ta ma fi abincin da ke gabansa. To, ina jiranki. Zuba min da hannayenki. Ta ɗago ta kalle shi. Bai san ko zai iya jurewa ba, amma idan ta ƙare masa irin wannan kallon to zai mance yunwar da abincin da ke gabansa ya ja ta zuwa jikinsa. Ko ma me za ta ɗauke shi sai dai ta ɗauka. Zai mance da alƙawarin da ya ɗauka mata tun kafin aurensu. Bayan ta zuba masa a plate har ya fara ci ya ce da ita, bismillah mana, ina ƙwarya. Ta ce ba na jin yunwa, na ci abinci da Muhibbat ɗazu. Ya ɗan ɓata ransa tare da ajiye cokalinsa. Ni kaɗai zaki bari ina ci yanzu? Gaskiya ba zan ji daɗi ba, ko albarka ki saka min. Ya lura da damuwa cike da idanunta, haɗe da nadama. Abin da yake son gani dama kenan. Ta ɗauki wani plate ɗin za ta saka nata ya saurin dakatar da ita. Me amfanin na plate ɗin? Ya saka masa a tsakiya, ita kuma ta ɗauki cokali mai yatsu ta fara ci.
A lokacin ya lura da akwai abin da yake damunta wanda take ɓoye da shi a cikin zuciyarta. Ƙoƙari kawai take tana masa murmushi, amma ya lura da giftawarsa. Zai jira ya gani ko zagin ido ne ko kuma haƙiƙanin gaskiya ne. Cikin barkwanci ya ɗebe ta zuwa wata hirar. Yanzu dai a raba abincin nan kowa ya cinye nasa, ko za a gane mai babban loma. Ta ɗan yi dariya ganin da gaske yake don har ya fara raba gabansa da nata. Kar a yi warwaso kuma banda cin gaban wani. Sakewarta ya sa masa sukuni. Idan har tana da abin da take son faɗa mishi kuma tana shakka game da yadda zai ji, to wajibi ne ya sassauta yanayinsa. Ya shiga bata labarin cin abincinsu da Sahadi a lokacin suna sakandaren kwana da ire-iren girkinsu irin na maza. Idan muna girka shinkafa, to kowannenmu da cokalinsa yake zama. Sai mu gewaye tukunyar da murhun. Kowane bayan minti 10 za a buɗe tukunyar nan don a taɓa a ji idan abincin ya nuna. Nan fa kowa sai ya ɗiba da cokalinsa ya ji da kansa. Cikin dariya ta ce, to ai wannan kun cinye abincin kafin ku gama girkin. Eh to, an dai ci fiye da rabi. Kuma ta haka mu ma mun yi maganin masu jiran girkin namu 'yan kwaɗayi. Lokacin da za su zo bayan mun sauke, kaɗan za su samu, kuma mu cinye tare da su. A lokacin har taliya kuke dafawa? Sosai ma kuwa, taliya 'yar murji 'yar gida, ba irin wannan da kake ci ta kanti ba kamar kana cin roba. Ta tuntsire da dariya, sai a lokacin ya lura da abin da ta yi masa. Ya yi sauri ya ce ba fasanti nake yi ba. Sai kuma ya kalli filet ɗin da ke gabansu. Babu komai a ciki, sannan ya sake kallonta. Dariyar dai take yi. Ni ma ban ce santi kake yi ba. Kana bani labarin taliyan murji. Ya ajiye cokalinsa. Tsokana ta kike? Ta ɗan tsime fuska don ta bar yin dariya, amma sai ta kasa. Shi ma ƙarshe dai dariyar yayi yana faɗin. Ni fa ina ganin ke ce kika cinye abincin nan kika ƙala min. Na yadda, ta furta cikin dariya. Bari na je na nemo waigi na saka a bayana. Da wannan ta miƙe ta tattara kwanukan ta kai kicin. A bisa al'adar gidan kwano baya kwana da datti, don haka ta shiga wanke su. Shi ma ya kai sauran kwanukan ya same ta dab da bakin famfo. Maimakon ya tafi sai ya tsaya suka yi wanke-wanken tare. Tana wanke su yana ɗaurewa yana kifewa a wajen kifawa. Bayan sun gama tsaf sun goge hannayensu ya ce ban faɗa miki yadda girkin ki yayi ba. Ya jefa mata kallon da ke nuna halin da zuciyarsa ke ciki. Aƙalla hakan yake fata don ba zai iya misalta halin da zuciyar tasa take ciki ba. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ja ta zuwa jikinsa. Yana jin zuƙan numfashin da ta yi, wanda ya daidai da lokacin da iska ta ƙaurace wa huhunsa. Yanzu ne ya fahimta cewa ya faɗa ƙaunar wannan jarumar yarinyar, wadda ta bar ƙauyensu don fuskantarsa, lokaci guda kuma ta zama duniyarsa. Ya shiga ƙaunarta ta haƙiƙa, ba wai don yana son zuri'a da ita ba ne. Wani irin tsalle zuciyarsa ta yi, a tsammaninsa ta fice ne ta kansa. Ya sauke muryarsa sosai. Ban kuma faɗa miki yadda kwalliyarki ta yi kyau ba. Jikinta gaba ɗaya rawa ya shiga yi. Shi ma ya ɗumauce don bai taɓa yin hakan da wata ‘ya mace a duniya ba. Tsakaninsa da mata sai marasa lafiya waɗanda suka kasance larura. Ya ɗan jira kafin ya aiwatar da abin da ya yi niyya. Wataƙila ta riga shi komawa hayyacinsa, ta tsayar da shi ko kuma ta ture shi ta yi tafiyarta. Amma sai bata motsa ba, tana jikin ƙirjinsa har lokacin. Numfashinsa haɗe da nata, idanunsa a cikin nata. A hankali ya duka kaɗan ya sumbaci leɓenta. Suna da taushin gaske kamar yadda ya zato. Ya taɓa yin sumba, amma ba kamar wannan ba. Bayan ya ɗan ja daga baya ne yana kallon ƙwayar idanunta. Nasa ɗauke da zallar sha'awa ya ce, Ewan. Tabbas yana nufin kwalliyarta da kuma abincin. Amma tunaninsa ya zarce wurin da suke, ya shiga wani wurin daban. Zuciyarsa ta shiga raya masa ya aiwatar da tunaninsa, amma dole ya tura wannan. Da farko dai a kicin suke, sannan suna da babbar baƙuwa wacce baya son ta san halin da suke ciki. Yin wani abu zai iya fallasa komai, don haka dole ya haƙura. Komai na da lokacinsa. Ya tabbata tun da ya haƙurin watanni, wannan ma ba zai gagare shi ba. Amma zai faɗa mata abin da ya niyya tun kafin lokaci ya ƙure masa. Numfashinta ne ya yanke gaba ɗaya daga huhunta. Ƙafafuwanta suka ɗau rawa, zuciyarta kuwa sai a lokacin take jin bugunta mai tsanani. Ta shiga wata duniyar daban, ta mance da wannan duniyar. Duniyar daga ita sai shi, sai kuma wata igiya da ke kewaye da su wadda take ƙara kusantar da su. Ya ɗan tallafi fuskarta da hannunsa, abin da ta gani a cikin idanunsa ya taɓo ruhinta. Sai kunya mai tsanani da ta saka ta sunkuyar da kanta. Ya sauke muryarsa sosai zuwa ga raɗa-raɗa ya ce, Asiya, a matsayina na mijinki, kina ganin akwai damar da zaki iya buɗe min zuciyarki? Na samu mazauni komi ƙanƙantarsa? Ya shiga shafe gefen fuskarta da bayan yatsunsa guda biyu a hankali. Yana jin shauƙin ƙauna na ƙara kama sa kamar wutar lantarki. Ya ci gaba da cewa, na san kafin mu yi aure babu zancen soyayya a tsakaninmu. Amma a hankali sanki ya shiga zuciyata ba tare da na yi la'akari ba. Cikin kaɗaici nake, zuwanki ne ya sa na zama cikakke. A halin yanzu kin mamaye zuciyata.
Da ke da Amatullah kun zama ginshiƙin rayuwata, ta yadda nake jin idan babu ku to babu ni. Don haka don Allah Asiya, ki daure ki ɗan buɗe min mazauni ko ƙanƙani ne a zuciyarki. Idan kuma babu hali, to ki san cewa ba zan tilasta miki ba. Zan kuma ci gaba da riƙe ki bisa dukkanin sharaɗan da kika shimfiɗa tun farko. Gaba ɗaya ta sunkuyar da kanta tare da rufe fuskarta da hannayenta. Amma kuma idan har kina ganin zaki bani dama, to zan saurari ishara daga gare ki. A duk lokacin da kika shirya hakan, na miki alƙawari, za ki yi alfahari da ni wajen kiyaye haƙoƙinki. Idan kuma Allah ya ba mu zuri'a, zan yi ƙoƙarin kasancewa uba na gari. Na san ba abu ne mai sauƙi ba, amma idan kin bani dama komai zai zo cikin sauƙi. Ya ja ta daga kicin ɗin zuwa ƙofar ɗakinta. Bai bari ta yi nisa da jikinsa ba, don ko da suka tsaya sai ya sake janta sosai zuwa jikinsa. Ina so ki je ki kwanta akan roƙon da na miki. Duk abin da kika yanke ni mai karɓarsa ne hannu bibbiyu. Ya sake sumbatar ta kamar ba gobe. Daga ƙarshe ya janye daga jikinta ya ce, sai da safe my love. Asiya dai a lokacin jinta kawai take tana shawagi a iska. Sai ya jefa mata kallo mai kashe jiki na ƙarshe sannan ya tafi. Kafin ta dawo hayyacinta. Da kyar ta iya buɗe ƙofar ta shiga. Tana jin ƙafafuwanta kamar sun manne a wajen da take a tsaye. Bayan ta buɗe ne ta manne da jikin ƙofar, hannunta akan ƙirjinta. Zuciyarta na tuna yadda sumbar ta kasance. Ta tarar da Muhibba ta yi barci tana rungume da Amatullah. Ta san akwai gajiya hanya a tare da ita don ta yi wanka ta canza kayan jikinta zuwa ƙanana. Ta riƙa sanda a hankali don kada ta tashe su. Ɗakin kayayyakinta ta wuce ta rufe ƙofar tare da dafa ƙirjinta da hannayenta duka biyu. A yanzu ne kalaman Yusuf ke ƙara shiga zuciyarta. Sai yanzu ne take jinta a sararin samaniya a kan gajimare. Yusuf ya furta yana son ta, kuma yana neman ta so shi? Wayyo, ina za ta saka kanta dan daɗi. Ashe Yusuf yana son ta. Ba za ta iya misalta yadda sansa yake wanzuwa a cikin zuciyarta ba. Ba za ta iya bayyanawa ba, don kawai jinsa take yana bulbulowa kamar yadda take numfashi da kuma bugun zuciyarta. Ita ma tana son shi. Ya mamaye zuciyarta, ya mamaye ruhinta, ya zama duniyarta gaba ɗaya. Yana so na, Yusuf yana so na. Abin da zuciyarta ta riƙa buga mata kenan. Ta rasa inda za ta jefa kanta don daɗi. Ta so ta faɗa masa yadda take ji ita ma, amma tsabar kaɗuwar jin nasa sirrin da yake zuciyarsa a lokacin da bata yi tsammani ba ne ya ɗaure mata harshenta. Ta je ne da niyyar ta yi masa magana samun mari da aka yi, da tambaye shi dalilin da yasa bai faɗa mata an ganta a Jos ba, ko da kuwa ta ɓace ne bayan an ganta, sai kuma bata ga dacewar yin hakan ba. Dan idan har ya ɓoye mata, to lallai akwai dalilinsa na yin hakan. Don haka ta fasa tambayarsa. Idan ma aka ya nemi su tattauna, to zai bayyana mata da kansa. Ta koma ɗakinta a hankali bayan ta canza zuwa kayan baccinta na doguwar riga mai sulɓi. Ta ja matashi ta rungume a hankali. Ta kwanta tana fuskantar silin ɗin ɗakin na POP. Bata san yadda za ta fara faɗa masa ba, cewar tana ƙaunarsa. A da tana tsoron nuna alama ne don bata san abin da yake zuciyarsa ba. Ta nisa tare da taɓa leɓanta. Ta tuno da sumbarsa sai ta ƙara jin wani shauƙin sansa yana sauka a jikinta, kamar ruwan sama a watan Agusta. Ta gagara faɗa masa komai ne don kunya ba za ta bar ta ba. Dole ta daure ta cire wannan kunya ta faɗa masa abin da ke zuciyarta cikin gaggawa kafin ta makara. Aiki mai kyau ba a yi masa jinkiri, amma dole sai gobe da safe. A yanzu kam za ta bar shi ya kwanta ya huta. Don ita dai ta sani ita da bacci sun yi hannun riga. Za ta kwana tunanin mijinta ne da kuma daɗaɗɗen kalamansa. Amatullah ta zo gaishe ka. Yusuf ya ɗaga kansa ya kalli Asiya daga kofin shayin da yake kurɓa, ya yi mata kallon tsaf. Tana jin idanuwansa kamar tartsatsin wutar lantarki a ilahirin jikinta. Zuciyarsa ta yi tsalle daga cikin ƙirjinsa. Atamfa ta saka launin tsanwa da rawaya. Ɗinkin ya ƙara ƙawata ta. Ya lura ta saka sarƙar da ya saka mata da hannunsa kwanakin baya. Ɗaurin ɗan kwalinta ya zauna daram a kanta kamar kambun sarauta. Sarautar zuciyarsa. Ƙamshinta sai tashi yake yana ƙara tsima shi. Ya miƙe tsaye a lokacin da ya miƙa hannu ya karɓi Ama. Ita ma ta sha ado da ƙamshi mai daɗi. Ya kalle su ɗaiɗai, zuciyarsa ta yi fat. Haƙiƙa duniyarsa ta cika. Good morning my dear, ya ce da ita. Kin tashi lafiya? Amatullah ta ɗanyi gwalantanta. Shi ko ya saki murmushi. Haka ne, na gane. Asiya ta ɗanyi dariya. Ya kalle ta yana jin zuciyarsa na raɗaɗin daɗi. Tana yawan yin dariya a kwanakin nan. Hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Me ya baki dariya? Ta kau da fuska kaɗan, ba komai, amma bata bar dariyar ba. Shi ma ya murmushi. Baki yadda cewa na ganan ba ne ko me? Ta tsagaita dariyarta, idanunta na ƙyallin farin ciki zalla. To me ka gane? Me na gane? Abubuwa da dama. Na gano cewa matata tana da sautin dariya mai daɗin gaske.
Ya ja ta zuwa ɓangarensa na dama a yayin da Amatullah take riƙe a gefensa na hagu. Sannan na gano hakan yana burge ni. Ya ji sautin zuƙan numfashinta, amma shi tashi kwanya a cike take da bugun zuciyarsa balle ya fahimci wani abu. Ya ce da ita, ba mu gaisa ba. Ta sunkuyar da kai don kunya, amma bayan ta kalli cikin idanunsa, ta ce, ina kwana? Ya ji wani irin tsima a cikin jikinsa. Daɗi ne cike a zuciyarsa, sautin muryarta ya ƙara sa masa abubuwa kala-kala a cikin jikinsa. Ya ba ta amsa da, na faɗa miki gaskiya? Ban yi bacci ba sam daren jiya. Kwana ne ina tunaninki, tare da zulumin amsar da zaki bani na neman buƙatata a gare ki. Da gaske yake bai yi bacci ba. Ya kwana ne juye-juye akan gadonsa, halin da tun bayan rasuwar Abida bai samu kansa a ciki ba. Ƙarshe ya koma kan teburin karatunsa ya shiga karance-karance da binciken cututtuka iri-iri cikin takardu da ma kwamfutarsa, amma bai gane cutar da ta addabe shi ba. Wai ya za a ce abu mai saka zugi da raɗaɗi zai watsa daɗin jikin mutum? A wani ɓangaren kuma ya riƙa fatan ganin ta je gare shi tun jiyan ta bayyana mishi matsayinsa. Ɓangare guda kuwa ya san ba za ta je ba, kuma ya yi fatan hakan. Ya ba ta damar tunani ne don ta ƙara jin ƙaunarsa ta yi kewarsa. Me yasa za ka ji zulumi? Ya ji sautin muryarta ya kutsa cikin kansa. Dole ne zulumin sanin matsayina a wajenki. Ta sake kallonsa tana murmushi. Zuciyarsa ta sake yin tsalle haɗa da dungure da murgine. Alamar rashin bacci ya hango a cikin idanunta. Ni ma ban ji bacci ba. Ta furta a kunyace idanunta a ƙasa. Zuciyarsa ta yi shewa tana fatan dalilin rashin baccin nata ya kasance abin da ya hana shi baccin ne jiya da daddare. Cikin muryar da ya san zai ratsa zuciyarta ya tambaye ta, ko me ya hana ki bacci? Bata ɗaga kanta ba kuma bata bar jikinsa ba. Da kyau, hakan ya masa daɗi. Wataƙila za ta amince da tayin soyayyarsa ne. Zuciyarsa ta shiga raɗaɗin daɗi mara misaltuwa. Baki bani amsa ba. Ni ma dai amsar tata nake ta jira. Ko me zai zamo amsar Asiya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.